Jama'a, wannan shine cikakken bidiyo na yanda ake registration da Advera. Wato Advera ɗin nan wani sabon platform ne, ko kuma in ce wani sabon project ne wanda ya fito. Insha Allah, in dai kana da niyyar ka canza ma kanka rayuwa, to za ka canza insha Allah ɗan ƙanƙanin lokaci. Kamar yadda na yi muku bayani a baya, wanda yanda tsarin Advera ɗin nan yake, coupon code ake siya. Wannan coupon code ɗin nan kala biyu ne, akwai na 5,000, akwai na 8,000. Na 5,000 shine wanda zaka ke aikin ₦500 kullum, na 8,000 shine wanda zaka ke aikin ₦1,000 kullum. To in dai har kana da ra'ayi, insha Allah in ka biyo mu daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe, za mu nuna maka yanda za ka yi registration da wannan project mai tarin albarka, har kawo yanda za ka yi aiki da shi, kuma ka kawo yanda za ka yi withdrawing insha Allah. Kai tsaye ku biyo mu a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka insha Allah. Yanzu za mu taɓa link ɗin domin mu je mu registration. Kamar yadda kuke gani, ashe mun taɓa link ɗin, kai tsaye ya kai mu browser. So duk wanda ya danna link ɗin, abinda zai kawo masa wannan guri kamar yadda kuke gani haka zai kawo muku. So wannan sun ɗan sa mana talla, bara mu cancel ta. Yawwa, kai tsaye gashi nan kamar yadda kuke gani. So ya kawo mu guri nan farko suka ce mu sa a bara mu koma. So kamar yadda kuke gani a nan farko za mu sa full username namu, ko kuma in ce full name namu, sunanmu da na mahaifinmu. Nan kuma za mu sa username namu. Abin da yasa nake nuna muku domin in na zo gurin zan ɗan sa ya dishi dishi, saboda a YouTube zan ɗora bidiyon. Nan kuma za ka sa email naka, nan gurin za ka sa number wayar naka, nan kuma referral code daman already za ka gansa. So kai tsaye za mu ɗan ja mu sama tukunna ku ga ƙarashin abin da muke nunawa. So nan gurin za ka yi selecting ɗin country naka, mun ce country ƙasar ka kenan. Sai nan za ka yi selecting ɗin packet ɗin da za ka saka, ɗan 5,000 ne ko kuma ɗan 8,000 ne, kamar yadda na gaya muku yadda tsarin sa yake. So gashi nan dai, bari in yi wannan abun in huta dai. To kamar yadda na gaya muku, a nan gurin za ku yi selecting ɗin packet, nan kuma sai ku sa password ɗinku. Bayan kun gama za ku danna wannan log out ɗin. To yanzu zan rubuta bayanan nawa kamar yadda kuke gani, amma ba za ku gan su yadda ya kamata ba. So kamar yadda kuke gani a nan zan sa username ɗina, bari in yi amfani da king update 1, gashi nan kamar yadda kuke gani. So nan kuma zan sa email ɗina kamar yadda kuke gani. Nan already na riga na sa number waya na, ga Najeriya nan na yi selecting ɗinta insha Allah. Nan kuma gashi zan sa a packet na 8,000 kamar yadda kuke gani. Idan na 8,000 zaka sa, na ƙasa zaka zaɓa, in kuma na 5,000 ne, na farkon zaka zaɓa. So kamar yadda kuke gani gashi nan na zaɓa. A nan gurin zan je in nemo copy code ɗina in zo in saka. Kamar yadda kuke gani zan koma WhatsApp. Wannan shine copy code, gashi nan kamar yadda kuke gani zan yi copy nasa. Yanzu kai tsaye na copy code ɗina kamar yadda kuke gani, zan rubuta shi a nan. Wannan shine copy code, za ku gan shi gashi nan bayanai. Sannan abin da nake so ƴan uwa su sani, wannan copy code ɗin ko da ka yi amfani da shi a naka ba zai ba, kowa siyan nasa zai je ya yi. So za ka iya kuma danna buy code ɗin nan. In ka danna buy code ɗin nan za su iya su siyar maka. In kuma kana da buƙata za ka iya kai mana magana, mu kuma mu sa a tura maka da copy code wanda za ka yi amfani da shi. Sannan wannan project in ba za ka iya registration ba, mu da kanmu za mu iya maka registration in dai har ka amince da hakan. Sai ka zaɓi wannan gurin ka sa password ɗinka kamar yadda kuke gani a baya ma mun muku bayani. Yanzu za mu zaɓi password mu sa mai inganci. To yanzu mun riga mun gama sa password ɗinmu, abinda za mu taɓa kawai wannan log sign up ɗin nan, sign up ɗin nan za mu danna kamar yadda kuke gani. Gashi nan mun danna. To kamar yadda kuke gani, alhamdulillah, gashi registration ɗinmu ya riga ya yiwu. Duk wanda ya rijista za su ba shi bonus na ₦7,000. Kun ga ka sa 8,000 an baka bonus na ₦7,000, kuma za ka iya withdrawing ɗinta amma ba a wannan lokaci ba. So yanzu menene muhimmin abin da ya kamata mu nuna muku a cikin wannan project ɗin? Na farko abin da za mu nuna muku shine a yanda na farko abin da za mu nuna muku, za mu nuna muku yanda ake aiki da wannan project mai tarin albarka. Kamar yadda kuke gani a nan za ku ga total balance ɗinmu muna da naira 7,000 ko kuma mu ce dala 7. So amma za ka iya canza shi da kanka ya koma a naira kamar yadda kuke gani, amma ni dai a dala zan bar shi. Bari a nuna muku gurin da ake canza a mai da shi ya koma naira. So kamar yadda kuke gani, ga wani guri nan a nan gurin, gashi nan, gashi nan an za ku ga USD. To in ka danna shi za ka ga NGN, sai ka zaɓi NGN ɗin kamar yadda kuke gani. Bara mu taɓa, za mu maida shi NGN ɗin saboda mutanen masu fi ganewa. So gashi nan kamar yadda kuke gani, yanzu ya koma NGN, ya koma 7,000. So mutanen mu sun fi gane naira. Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, idan mutum yana da jama'a yana so ya inviting ɗinsu, gashi nan. In kana da jama'a kana so ka invite ɗinsu, suna ba da wani ɗan commission, amma ba shi da wani yawa. Za ka iya kwakwafi wannan referral code ɗinka ka yi inviting ɗin mutanenka wanda ya ga zai yi. Amma dai ku sani tsarin packet guda biyu ne da shi: akwai copy code, akwai kai na 5,000 copy code ɗin nan, akwai na 8,000. So insha Allah za mu nuna muku kuma yanda za ku yi aiki da wannan project da kuma yanda za ku sa account ɗinku. A babban abin da za ka yi shine, bayan ka kwafi link ɗinka, kana da wanda za ka invite, in ma baka ba dole ba dole ba ne sai ka yi invite. So za mu ɗan ja, akwai layi a can sama kamar yadda kuke gani. A ga wani layi a nan gurin kamar yadda kuke gani, za ka taɓa wannan layin. So in muka taɓa shi, za ku ga ga layuka nan kusan guda nawa zan ce. A ga dashboard nan, gashi nan, ga na biyu nan, ga na uku nan. To dai duka za mu yi muku bayani a taƙaice a kansu. Kamar yadda kuke gani, wannan gurin shine gurin da ake yin task, wannan gurin. Saboda haka shine muhimmin abin da za mu nuna muku. Kai tsaye abin da za mu yi, za mu taɓa wannan guri kamar yadda kuke gani. So in muka taɓa wannan guri, za su nuno mana kamar yadda kuke gani, za su nuno mana guri kamar haka. Saboda haka mutane su kula. Da first in ka shiga wannan gurin, shi za ka fara danna wannan download ɗin. Za mu danna download kamar yadda kuke gani. So gashi ya riga ya yi downloading, ya riga ya mana downloading. To za mu ɗan dawo ba. To yanzu menene za ka sai ka danna wannan copy text ɗin nan, wannan copy text ɗin sai ka danna shi. Wanda kuke gani, za mu danna shi. Bayan mun danna su, haka zo ka danna wannan share to social ɗin nan. Jama'a ku kula fa, in baka yi haka ba, za su baka wannan kuɗin da suke barawa ba na rana. Yanzu zan je in karɓo 1,000 na. Kun ga kuɗi na 7,000 ne. So yanzu za mu danna kamar yadda kuke gani. So yanzu gashi nan za mu yi subscribing ɗin YouTube ɗinsu. Ga ta nan kamar yadda kuke gani, za mu yi subscribing. Mun danna. So kamar yadda kuke gani, mun riga mun yi subscribing, sannan kuma za mu danna shi a all domin mu ke samun bayanai akai-akai. So kai tsaye za mu yi minimizing mu koma cikin shi wannan Advera ɗin. Kamar yadda kuke gani yanzu, kun ga mun riga mun yi downloading, mun yi copy text, mun yi share to earning, share to social, share to social ɗin nan mun riga mun yi shi. To gashi yanzu za mu yi copy, mun yi copy. Yanzu za mu danna earning reward ɗin nan kamar yadda kuke gani. Bara mu muku alama. Za mu danna wannan guri kamar yadda kuke gani. To gashi nan abin da suka ce, "Earning coming soon." Already yanzu ba za su bamu ba. Ina tunanin da daga kan ƙarfe 10 ne nake tunanin lokacin da ake zuwa a task ɗin. Saboda haka mutane sai su kula. Abin da ya kai ina tunanin ƙarfe 12 ne. Idan ba su baka ba, za ka iya gwadawa a bayan an jima, za ka iya kai ta zuwa kana gwadawa kamar yadda kuke gani. To yanzu dai mun riga mun yi wannan. Sun ce mana sai zuwa anjima. Nan dai shine gurin da zaka zo kai complete task naka da zaka samu income naka. To kai tsaye yanzu zamu dawo baya kamar yadda kuke gani. Za mu dawo baya kamar yadda kuke gani. Za mu taɓa wannan gurin saboda mu nuna mutane inda za su sa account numbers. Wasu gurin yana ba su wahala, ba sa iya bincikawa. Kamar yadda kuke gani, ga wani guri da aka rubuta a account settings ɗin nan. Gashi nan kamar yadda kuke gani. So nan za ka danna. Idan mun danna, gashi nan zai kawo mana option kusan guda uku. A profile update, update pay. Wannan ma'ana shine, ma'ana kalma ce wadda za a biya ka. Wannan gurin da kuke gani shi za ka taɓa. Za mu taɓa shi. Kamar yadda kuke gani a wannan gurin, ga gurin da za mu yi selecting ɗin bankin nan gurin. Nan sai ka sa account number ka. In ka sa account number ka, shi da kansa zai nemo sunanka, zai yi verifying ya sa sunan bankin ka. In daidai ne shikenan, kaga ka riga ka tabbatar da sunan account ɗinka daidai ne. Yanzu za mu danna mu zaɓo bankin da muke so. Za mu yi muku misali ne, amma ba bankin zan sa ba. Gashi Opay.
In kuma kun in na sa bankin ma, to zan ɗan rufe saboda YouTube ba sa so a sa information kamar yadda kuke gani. Yanzu kamar yadda kuke gani, zan danna verifying ɗin nan, validating account kai. Wannan validating account ɗin zan danna. Kamar yadda kuke gani, za su yi validating ɗina. Kun ga kamar yadda kuke gani, da babu sunan nan na, amma gashi yanzu sun riga sun saka. Alhamdulillah, account ɗina ya riga ya hau kenan. To mun gama da wannan insha Allah. Yanzu menene zamu yi? So mutane da yawa na san ba za su iya login ba. So shine yanzu abin da zamu nuna muku. So kai tsaye idan Android ce da kai, bara mu dawo dashboard namu. Sannan idan kana so ka rinka samun update akai-akai, ga group ɗinsu na WhatsApp. Lallai lallai kai ƙoƙari ka shiga wannan group na WhatsApp. Kai ƙoƙari ka shiga group na WhatsApp ɗin nan. Kai ƙoƙari ka shiga group na WhatsApp ɗin nan. Sannan suna sa ayyuka daban-daban, wani ma za ka iya zuwa ka je ka kallaci bidiyo, wani kuma gashi nan dai abubuwa da sauransu. To alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, yanzu sun riga sun yi complete ɗin aiki na, sun sa min ₦8,000 ɗina, ma'ana sun sa min ₦1,000 na, kuɗi na ya koma ₦8,000. To ku kula, da a lokacin da na kallaci bidiyon yadda ake wannan earning ɗin reward ɗin nan da kayi suke sakin kuɗin. To kun ga yanzu sun ɗan canza tsarin, shi yasa ma nake tunanin sun canza lokaci. A koda yaushe kana iya yi daga kan 10 na safe zuwa dare. Ina tunanin 10 na dare ne, I think, na manta dai. So amma dai gashi nan sun sa mun kuɗi na. Yanzu menene abin da zamu yi? Za mu taɓa wancan layukan na sama. Har kullum in na yi bidiyo wa mutane na, ina nuna musu yadda za su yi adding ɗin application ɗinsu akan wayansu, ma'ana in website ne. Kamar yadda kuke gani, za mu danna, za mu zo mu duba add to home ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, in dai har kana wannan, duk wani abu da wani website da kake so, ba sai ka sha wahala ba. In kai rijista da shi kawai zamana kamar akan wayanka. Gashi kamar yadda kuke gani, yanzu kun ga zan yi adding ɗin shi ya dawo kan wayana, ba ruwanka da wani shan wahala. Kun ga yanzu na riga na yi adding ɗinsa, yanzu zan dawo, bara ku gan shi. Kun gansa ya riga ya zo, duk ga su nan. Wannan duk ba application ba ne, amma na maida su kamar application. Gashi yanzu zan shiga kayana, babu wani wahala, babu wani wahala. Yanzu zan yi log out saboda me? Mutane wasu ba su iya log out ba, wasu ba su iya login ba. So gashi mun yi log out. Menene abin da za mu yi a nan? Za mu sa username namu kamar yadda kuke gani, sai mu danna login. Kun ga account ɗinmu ya riga ya hau ko? Wannan shine cikakken yadda ake aiki da shi. Insha Allah kuma da zarar mun yi withdraw, za mu yi bidiyo mu yi updating ɗin ku yadda kuma za ku kun dai gani. Idan ka sa na 8,000 ɗin nan, kullum za a ke baka ₦1,000. Idan ka sa 4,000 kullum, 5,000 kullum za a ke baka ₦500. Allah ya taimake mu, ba mu sa baki ɗaya. Gaskiya mutane kada su yi wasa da wannan project mai tarin albarka na Advera. Advera ɗin nan akwai alkhairi sosai. To muna mai bawa ƴan uwa da abokanan arziki shawara, in kana da hali kai wannan registration. Idan kana so ka samu link ɗin da zaka registration, zaka same a description ko in ce a comment section na wannan bidiyo. Insha Allah za mu saka link da ake registration. Allah ya taimake mu, ba mu sa baki ɗaya.